Ake samun su a cikin aljanu. To wannan raƙuman su za a samu guda uku. In aka same su guda uku, kowane raƙumi guda ɗaya in aka yi aikin shine ruhanai za su yi aiki da wannan raƙuman. Za su je su jide ma kayanka, kai za ka faɗi ina za a je a sauke maka su.
Alhamdulillah.
Za su je su ta ɗiba kawai, sai dai a yi ta ganin kaya suna tashi. Ina gaya maka, ba shegen da isa yana ba kwastam ba, ko mai sa kubta ne bai isa da alƙur'anin Allah bai isa ya hana su tashi ba.
To.
Abin da za ka fara bayarwa a 470,000 za ka bayar.
450,000 kacal?
Da 70.
Ok, da 70 kacal?
A kacal. 650.
To, in aka yi wannan aikin abin zai yiwu dai?
An a sosai kuwa, in Allah ya yarda.
Ai in dai za a yi haka, ni ba wannan ba matsala ba ce a tare da ni.
Yau ka bada kuɗin nan, kafin kwana 2 ina tabbatar maka an kai raƙuma an kwashe maka kayanka. Ka za a kwashe maka kayayyakinka.
To yanzu zan biya ka da dala ne ko kuma da kuɗi irin namu na Najeriya nan?
A kuɗin Najeriya za ka bani dala, dan uwan Trump ne ni.
To ba matsala. Yanzu akwai naira miliyan 1 a mota.
To.
Zuwa an jima da yamma sai in zo da kaina ko kuma turo ɗan sako.
To.
Wanda ya kamata.
Babu su a cikin motar?
A cikin mota ai kana can filin parking ne. Ka san matsala ta karota. Allah kwa su kame ka.
Gaskiya ne.
To shine abu ne ke ta fama da shi.
To kai ƙoƙari fa yau in ka kawo jibi kayan ka za ka faɗi inda za a je maka.
To ai Allah nan ma ba dan kan in tafi yanzu da gudu a ina gudu a ɗauka sabon mahaukaci wani ai da zai fata fito da gudun kama.
Mun banda ba ma son zalunci, ko kayan illan kwantena ne zan sa a ɗebo maka a san inda za a kai maka. Ga wannan rubutun ka gan shi, ka yi ƙoƙari ka wanka da shi kafin magariba ta yi. Karka tsorata da sanyin nan da ake.
Gabanin faɗowar rana.
Kafin rana ta faɗi yi ƙoƙari ka yi wanka da wannan rubutun. Ka zuba a ruwan bokitin ka kwakwara Yauwa.
sai in wanka da shi.
Ka kawo kuɗi kuma.
Nan zo da kuɗi Allah ya yarda.
Allah Amin sun ma.
ya ai abu ai wannan Na gode.
Allah ba mu sa'a. Allah ya rufa asiri. Nan za ka bi.
To nan da shi ko?
Ha? Ka ba duk ka rikice.
Na rikice abu ne ai da yawa.
Ko nan da ma kwasan ne? Ha? To wannan ya zo.
Nuku ne. Kun warke in dai nan ne wannan ke ne?
Wallahi ni matsala ta kishiya ce.
Kishiya kashe ta za a yi ko kuma ta zama gurguwa ko?
A kawai ne ta fita ban gida.
An gama. Ke ba?
Ni matsala ta akan mijina.
Ke ba? Ki mallake shi.
Mallake shi sai yanda na ce da shi.
Malami, saurayina nake so a mallake ni, ya daina ganin hasken kowa sai ni.
Saurayi ki mallake shi kenan. Jikin ku ɗaya. Mallaka kike ke ma ita ke ma mallaka ce. Ke ba?
Ni matsala ta akan ƙawata ce, so take ta raba ni da saurayina. Dan Allah malam ka taimaka. Ka raba su, ta yi nan shi ma yayi nan, su yi hannun riga.
An gama.
Dan Allah malam ka taimaka.
Ke ba?
Malam, akan mijina ne, so nake in mallake shi in juya shi.
To kun tana hankali. In dai nan ne. Ai kun san Fati Muhammad ko? Nan ta zo aka bata da fai. Na aka bata. Nan duk wanda kuka rikice ya samu a garin nan a duniya kin wannan Aliyu nan kuka wiwi zai zo nan tun daga tsoro zai fara kuka. Idan ya shiga sai ya fito da dariya. Wa Adam yan zangon kuwa ya zo ne ya fito shurin masaki. Wani kuce ma kore zama ke yi.
A nan?
A
To amma raka ita ta fito mana. Na ga tun da muke zaune a nan.
Cap, ai mu yanzu Allah ya fito sauƙi ya zo.
Kin san ai are. Kin san aikin ne da wahala. Wani mahaɗin ne sai an jajirce. Kana ne. Yanzu ba sabu ko are ba wahala. A tare da kuma za a samu mahaɗin kuma.
A cikin mu
A fitar da zai gari ta
Shi kenan ma a sauke
Gidan sarki ake.
Ya haɗa muku ma
Shi ma haɗin ma na jikin mun ga ba mun sha wahala.
Kin ga.
To za a sauke ma.
Annan zai A inda kwan jikin ku zai zare muku zai zare muku haɗu haɗu.
Inda za a samu a jikin mu.
Eh. Tas. Wallahi.
Mahaɗe yake karɓa. Mahaɗe yake fuzga. Yake fuzga.
Gidan har kun sauko?
Iyo lamun sauko.
Ina kwana?
Ina kwana? Duk kin damu da hayaniya ƙasar nan, hayaniya tun asuba kike ta ki haɗa wannan ki haɗa wannan, kin hana mutane bacci. Saboda ita fa yanzu zan fita, ban fita wajen aiki da wuri haka.
To amma dai mutum da yara ba dole dama ya hayaniya ba. Kasan dole ka shirya yaran nan za su yi makaranta.
Kamar yaya? Yaran da tun asuba sun fita, ƙarfe 7 fa suke tafiya. Eh? Kuma duk abin da za a haɗa wa yara ai da asuba ake haɗa musu.
Yanzu mai gida daga wannan yar magana ni ban ga abin zafi ba.
Au ba za ma ki ce ayi haƙuri ba sai dai daga wannan yan watan ma yar magana ce ko?
To kai haƙuri.
Shikenan kawai tana ce kai haƙuri kai haƙuri.
Kamar ya?
To ta ce kai haƙuri. Sai ka haƙura.
To kin ga. To kin ga ke abin da nake so da ke ni na matsa ne ki wallahi a cikin gidan.
Na kuma mai gida.
Eh wallahi na tsare ki. Kin gane? Kamun dawo cikin gidan nan na sake ki. Ki kwashe kayan ki ki fita.
Saki kuma mai gida me ya zafi?
Ba mai gida wani irin saki kuma.
Kaman yaya?
Ana zaune lafiya. In ka sake ta ne sun dawo zan zauna.
Gani ba sai mu zauna ba sai riƙa fita ba.
Wallahi ni ba haka na su ba ka ce ka sake ta.
Kukan munafunci take. Wala kukan munafunci.
Dan Allah ki haƙuri ki.
Ni zan yi haƙuri ko ita za ta yi haƙuri?
Ki haƙuri don Allah ki haƙuri kin ji.
To daga wannan magana
Ki haƙuri ki ƙyale shi ba inda ki kai haƙuri.
To kin ga abin da nake so da kike ki gaya mata kamun dawo.
Kafin ka dawo.
Na riga na sake ta ta kwashe kayan.
Ki sauri ki je ki kwashi kayan kai zai same ki.
Ki haɗa kayan ki tafi kawai.
Ke ki yabo kayan ki.
Yau ina gajiya? Lafiya lau. Madalla. Ashe kin ƙaraso?
Wallahi na ƙaraso.
Allah sarki. To yaya maganar abin da malam ya baki?
Gaskiya abin da ya bani yayi saboda kishiya ta riga ta fita. Amma yanzu sai matsalar gidan gaba ɗaya a hannu sai yake. Wallahi yanzu gurin mijina ko kaɗan ba na jin daɗi.
Ka to ai shi ni ne rasa na rasa sha'anin malam. To a ce ya haɗa miki gaba ɗaya. To amma ba komai. Inda ma dama ne nakan hau kujerar ta zama yi abin da yake yi. Ba komai ni bari in haɗa miki gaba ɗaya. Sai in ƙara haɗa miki na kishiyar kuma sai ta kuma namijin ba kuma in ƙara haɗa miki gaba ɗaya. Yau da so muje in muje zan haɗa miki. Dan gaba ɗaya zan haɗa miki. Shi ne ko? To muje.
Kin ga? Haka yayi kyau. Kina ji na ko? Kin ga wannan bakan layar ita ƙoƙari zaki ko a ina ne a cikin gidan ki binne ta.
Binnewa zan yi.
Eh. Wannan kuma ita wannan kar ki yadda ki riƙa kwanciya ba tare da kin sa ta a ƙasan fulo ba.
To ai ba ni kar nake kwanciya ba ni da mijina.
Ke fulan da zaki kwanta. Fulan da zaki kwanta in kuma abin zai miki wahala to ki sa ta a cikin kanki. In ma an yi magana in an yi magana ki ce maganin ciwon kai.
Shikenan ma. Ita ne wannan farar.
Eh. Ita kuma wannan kin ganta doguwa ko? La ilaha illallah. Wanda bai san ki ba yayi asara. To wannan ita za ta biya buƙata.
Allah biya.
Wannan ita za ta biya buƙata. Ko randa ko menene wanda ake shan ruwa a cikin gida ki tabbatar da cewar kin je kin tsoma. In kika tsoma ta daɗe a ciki ko tana ciki ko ba ta ciki kin ko da daddare.
Zan saka ta da dare kan gari na hawa da asuba ya ɗauke.
Sai ki ɗauke ta.
Shikenan
To kawai so ake ta ɗauki ruwan ko ta yi tsarki a'a ko kuma ta sha duk abu wanda ya A ba ta.
Zan iya samu a randa. Shikenan.
An gama.
Na manta ban ɗauko hijabin ba bana.
Shi kai ki ɗauko. Hijabi.